Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Murtala da kanin labarai.
Takarar kujerar shugabancin Amurka na ƙara zafafa a yayin da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump da sabuwar abokiyar karawarsa Kamala Harris suka ɗaura aniyar yaƙin caccakar juna. Wani ɗan majalisar dattawan Amurka zai yi murabus bayan kotu ta same shi da laifin karɓar toshiyar baki da wasu ayyukan cin hanci da rashawa. Jami'an Rasha sun ce wani jirgin saman Ukraine marar matuki ya kai hari kan wata tashar jiragen ruwan Rasha, inda ya kashe akalla mutum ɗaya tare da jikkata wasu.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu, Babban bankin Najeriya CBN ya sake ƙara kuɗin ruwa, lamarin da wasu 'yan ƙasar ke ganin cewa wannan matakin zai ƙara tsananta tsadar rayuwar da suke ciki.
Daga wata 2 da sun wuce zuwa yanzu nan muna siya 20,000 ne, yanzu mun samu karuwa 10,000 kai, that is buhun ya tashi 30,000 kenan. Manage ne kawai muna yi, ba riba komai a wurin.
Sannan za ku ji cewar manyan malaman addini sun shirya wani taro don samar da mafita game da yunkurin matasa na yin zanga-zanga a Najeriya saboda matsalar tattalin arziki da hauhawar farashin kayayyaki.
Sakona shine a nemi warnan matasan, a nemi masu jin zafin abin da ke faru doron kasa, domin abin bai bar kowa ba. Amma in mun ce za mu ci gaba da dannan su ko lokacin mu ce kar su yi zanga-zanga, wallahi ba shine mafita ba.
Kamar kowace safiyar ranar Laraba, yau ma muna tafe da shirin Baki Mai Yanka Wuya tare da Murtala Faruk Sanyinna. Inda a yau shirin zai duba batun siyasa Amurka kan batun sanarwar janyewar shugaban Amurka Joe Biden daga takarar shugabancin ƙasar. Amma yanzu sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Takarar kujerar shugabancin Amurka na ƙara zafafa a yayin da jiya Talata tsohon shugaban ƙasa Donald Trump da sabuwar abokiyar karawarsa, mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris, suka nuna ba sassauci wajen caccakar juna a yayin da suka tunkari zaɓen watan Nuwamba. Trump ya gaggauta sauya akalar farmakinsa zuwa kan Harris bayan Biden mai shekaru 81 ya janye daga neman takarar sake zaɓensa a ranar Lahadi, sakamakon matsin lamba daga takwarorinsa 'yan jam'iyyar Democrats masu fargabar shekarunsa da lafiyar kwakwalwarsa da kuma raguwar masu kada masa ƙuri'a. Trump mai shekaru 89 ya zargi Harris da yin ƙarya da rufa-rufa kan yanayin lafiyar Biden da kuma yadda sauyin ɗan takara ya haifarwa jam'iyyar ta Republican asarar makudan kuɗaɗe wajen yaƙin da suka yi da Biden, wanda a yanzu ba shine ɗan takara ba. Ita kuwa Harris, tsohuwar babbar mai gabatar da ƙara a California, ta faɗawa wani taron gangamin jama'a a ranar Talata cewa ta san mutane irin Trump. A halin da ake ciki a Washington, shugaba Joe Biden ya koma fadarsa ta White House bayan murmurewa daga COVID-19 domin kammala hasashen da ake yi cewa zai yi amfani da sauran lokacin mulkin sa da ya rage domin cimma muradun ƙasashen waje. A ɗaya ɓangaren kuma, hankali ya karkata akan wanda Kamala Harris za ta zaɓa a matsayin mai mara mata baya bayan janyewar shugaba Joe Biden daga takara, inda kuma ya nuna goyon bayansa ga mataimakiyar tashi, wadda kuma tuni ta soma samun goyon bayan wasu jigajigan jam'iyyar Democrat da kuma tallafin kuɗi. Jaridar Wall Street Journal ta ruwaito cewa gangamin yaƙin neman zaɓen ta ya buƙaci bayanan cancanta daga gwamnoni biyar na Democrat da suka hada da Roy Cooper na North Carolina da Josh Shapiro na Pennsylvania da Gretchen Whitmer na Michigan da Tim Walz na Minnesota da JB Pritzker na jihar Illinois, kazalika da kuma ɗan majalisar dattawa ɗaya, Mark Kelly daga jihar Arizona. Waɗanda aka tantance cancantar su daga cikin waɗannan za su gana ido da ido da Harris su tattauna, kana daga nan sai ta zaɓi ɗaya daga cikinsu, wataƙila nan da mako guda ko makamancin haka, kafin babban taron jam'iyyar na ƙasa. Jami'ai a ƙasar Rasha sun faɗa a jiya Talata cewa wani jirgin saman Ukraine marar matuƙi ya kai hari kan wata tashar jiragen ruwa a yankin Krasnodar da ke kudancin Rasha, inda ya kashe akalla mutum ɗaya tare da jikkata wasu akalla mutane biyar. Harin ya faɗa ne kan tashar jiragen ruwa ta Kavkaz, kamar yadda gwamnan Krasnodar Veniamin Kondratyev ya bayyana a wata sanarwa ta Telegram. Ya ce wuta ta tashi a wani jirgin ruwa, amma an sami murƙushe ta. Ba a iya bayyana barnar da ta yi wa jirgin ruwan ba kawo yanzu. Rundunar sojin Ukraine ta ce harin da ta kai yayi mummunar barna ga wani jirgin dakon taragon dogo a tashar jiragen ruwa da ke zirin tsakanin yankin Crimea da yankin Rasha.
To sai dai ba iya tantance gaskiyar ikirarin da ɓangarorin biyu suka yi ba.
An jima kaɗan Murtala zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan za mu garzaya Najeriya. A yayin da hawa farashin kaya ke ƙara tsananta, babban bankin Najeriya wato CBN ya ƙara kuɗin ruwa da maki 50 daga kashi 26.25 zuwa kashi 26.75 cikin ɗari. Lamarin da wasu 'yan ƙasar ke ganin cewa wannan matakin na babban bankin zai ƙara tsananta tsadar kayan abinci. Amma bankin na CBN ya ce nan da ɗan lokaci 'yan ƙasa za su ga fa'idar matakin da ya ɗauka. Daga Abuja, wakiliyarmu Halima Abdulra'uf ta aiko mana da ƙarin bayani.
Gwamnan bankin CBN Olayemi Cardoso ne ya bayyana hakan bayan taron kwamitin manufofin kuɗin bankin karo na 296 da aka gudanar daga ranar 22 zuwa 23 ga watan Yulin nan a birnin Abuja, inda ya ce an ƙara kuɗin ruwan zuwa kaso 26.75 cikin 100. A bisa wannan matakin na bankin CBN na yau, Muryar Amurka ta nemi ji ta bakin wasu masu gasa masara akan titunan Abuja, inda wani ya ce an samu ɗan sauƙi saboda damina.
Sunana Inusa Adamu, na sayar da masara nan CBN Quarters. Kamar kwanakin ba 200 ne muke sayan ta a ƙasa banda kuɗin mota, amma yanzu muna ɗan samun ta 150, 170 70.
Wata kuma ta ce.
Madam Grace, daga wata 2 da sun wuce zuwa yanzu nan muna siya 20,000 ne, yanzu mun samu karuwa 10,000 kai, that is buhun ya tashi 30,000 kenan. Wallahi manage ne kawai muna yi, ba riba komai a wurin. Muna roƙon su ne su duba talakawa din, because in ya ci gaba haka wallahi akwai damuwa sosai.
Kwamitin manufofin kuɗin CBN ɗin da ya ba da dalilin da ya sanya aka ɗauki matakin ƙara kuɗin ruwan, kamar yadda za ku ji daga bakin jagorar sashen manufofin kuɗin CBN.
Sunana Dr. Ladi Raulatu Balakefi MNI. To mun ɗaga kuɗin ruwa daga kaso 26.25 zuwa 26.75. To kuma abin da ya sa muka yi haka don muna son mu rage yawan kuɗi da ke zirga-zirga. In muka rage yawan kuɗin da ke zirga-zirga, zai sauko da farashin abinci. Abubuwan 'yan ta'adda ya sa manoma ba su samu sun yi shuki da yawa ba. Abinci ya yi karanci. Idan kuma kuɗi na da yawa kuma babu abinci da yawa da kuɗin zai siya, farashin kaya za su tashi. To wannan economics da aikin nan da muke yi, yanda muke dubawa, za mu je kasuwa mu dudduba farashin komai, mu ga yawan kuma kuɗin da ke ƙasa. To ta haka sai mu ga to yaya za mu yi mu rage kuɗin da ke hannun bankuna. Akwai kuma kuɗaɗen da suke waje da ba a bankuna suke ba, da mu ba mu da yanci a kansu, tunda mutane ba su kawo kuɗaɗen nan banki ba. To su ma suna nan suna yawo a cikin kasuwa. To saboda haka dole mu yi ƙoƙari mu ga mun rage yawan kuɗi. Dan in muka rage yawan kuɗi, insha Allah muna ganin kuɗin abinci zai sauka.
Shin yaya masana tattalin arziki ke kallon wannan matakin bankin na CBN? Malam Kasim Garba Kurfi ya ce.
Wannan ƙari bai ba mamaki ba. Abin da ya sa saboda hauhawar farashin abubuwa suna ƙara sama. To babban banki baya son hauhawar farashi tana sama. Domin idan hauhawar farashi tana sama, abin da za a yi shine a ƙara kuɗin ruwa don a jawo hankulan masu sayan kaddara suna ajiyewa. Maimakon ka sai kaddara ka aje, sai ka kawo kuɗinka a banki a baka kishi 27.75. Wannan ba ƙaramin abu ne, kuma an sama da shekara 20 kafin a ga babban bankin Najeriya ya yi haka. Amma ya zama mashi dole domin na farko dai ga hauhawar farashi, na biyu kuma dala tana ƙara ƙarfi, naira tana karewa. Wannan shi ya kawo haka.
A wani ɓangare kuma, Dr. Raulatu ta yi ƙarin bayani akan batun maido da kuɗaɗen da aka daɗe ba a yi amfani da su a asusun bankunan kasuwanci zuwa babban bankin ƙasar.
Akwai mutanen da suka bar kuɗaɗensu a banki, ko don wani ya rasu ya bar kuɗi ba a sani ba, ko kuma kai ma da kanka kana da ɗan kuɗi a cikin account ɗinka. To yanzu duk mun ce a dawo da shi nan bankin Central Bank don mu sa ido a kansu. Amma kuma duk wanda ke son kuɗin shi, in ya kawo shaida cewa wannan kuɗin shi ne, za a bashi. Wannan asusun shi ne. Ba mu son mu bari a hannun bankuna sai su ta kasuwanci da shi, suna ƙara yawan kuɗi a kasuwa, abin da kuma muke son mu rage.
Najeriya dai na fama da matsalolin matsin tattalin arziki mafi muni, musamman a baya-bayan nan, wanda ya yi sanadiyar tsadar rayuwa, lamarin da masana tattalin arziki suke cewa baya rasa nasaba da manufofin gwamnati. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulra'uf.
Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwa Facebook, Twitter da kuma Instagram. Ga Murtala Faruk Sanyin na ya dawo da ci gaban labaran duniya.
Ɗan majalisar dattawan Amurka na jam'iyyar Democrat daga jihar New Jersey, Senator Bob Menendez, zai yi murabus daga kujerarsa daga ranar 20 ga watan Agusta mai zuwa. Menendez ya aiki da takardar murabus ɗin nasa zuwa ga gwamnan New Jersey, shi ma ɗan Democrat Phil Murphy, a jiya Talata. Wannan ya baiwa Murphy damar naɗa wani zuwa majalisar dattawa domin maye gurbinsa na sauran lokacin wa'adin mulki da zai ƙare a ranar 3 ga watan Janairun shekara ta 2025. Murabus ɗin ɗan majalisar dattawan ta biyo ne bayan kotu ta same shi da laifin karɓar toshiyar baki da wasu ayyuka na cin hanci da rashawa, ciki har da halayyar zama tamkar jami'in gwamnatin ƙasar Masar. An sami Menendez da laifi kan tuhumar sayar da ƙarfin ikon kujerarsa ga 'yan kasuwa uku da suka nemi alfarma. Menendez ya kafe kan cewa bai aikata laifi ba. An ci gaba da neman ceto mutane har ya zuwa yammacin jiya Talata a yankin Gofa bayan zabtarewar ƙasa da ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 229 a kudancin ƙasar Habasha. Adadin na waɗanda suka mutu ya haɗa da mutane da dama da ƙasa ta binne su a ranar Litinin, a yayin da ma'aikatan ceto suka karaɗe yankin domin ceto masu sauran rai daga wata zabtarewar ƙasa a ranar Lahadi, a cewar hukumomin ƙasar. Ruwan sama kama da bakin kwarya ne suka haddasa zabtarewar ƙasar a gunduma mai nisa ta Kencho Sacha ta ƙasar Habasha. Daga cikin waɗanda suka mutu har da ƙananan yara da mata masu juna biyu, a cewar wani jami'in yankin, inda ya ƙara da cewa an sami zaro mutane akalla biyar da ransu. Prime Minister Abiy Ahmed ya ce an tura jami'an hukumar kula da bala'o'i ta ƙasar zuwa yankin domin taimakawa wajen aikin bincike da ceto.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ganin yadda matasa suka dage kan yin zanga-zangar nuna damuwarsu kan taɓarɓarewar tattalin arziki da rashin tsaro a Najeriya. Hakan ya sa manyan malaman addini shirya taron masana da shugabanni don samar da mafita game da wannan yunkuri na matasan. Inda suka ce sun shirya taron ne domin tattara bayanai da ba da shawarwari. Kuma taron ya samu halartar wasu 'yan ƙasar Sudan da suka ce zanga-zanga a ƙasar su bata haifar musu da ɗa mai ido ba. Daga Kaduna, wakilin Muryar Amurka Isa Lawal Ikara ya aiko mana da rahoto kan wannan batun.
Tun bayan bayyana aniyar zanga-zangar da wasu matasan Najeriya suka ce ta zama wajibi saboda tsadar rayuwa ne dai malamai da shugabannin addini suka dukufa wajen ganin sun jawo hankalin matasa akan cewa su yi hattara da wannan yunkuri. Mai yiwuwa kuma ganin yadda matasan Najeriya suka ke ƙasa-ƙasa game da wannan kira ne ya sa gidan tarihi na Arewa, wato Arewa House, ya kira wani taron malaman addini da masana, inda wasu 'yan Sudan ɗin da zanga-zangar ƙasar ta tarwatsa su suka yi bayani akan hatsarin zanga-zangar a wannan ƙasa. Malam Mustapha Sardaunan Wurno na cikin 'yan Sudan ɗin da suka yi wa manema labaru bayanin abin da zanga-zangar Sudan ɗin ta haifar.
Na zo na halarci wannan taro kuma na gabatar da ɗan guntun bayani akan abubuwan da suke faruwa a Sudan. Mu dai a Sudan an fara zanga-zanga akan biredi, farashin shi ya ɗaga daga 1 pound na Sudan zuwa 2 pound. Aka fara wannan zanga-zanga har aka kai ma aka rushe gwamnati, aka zo za a kafa gwamnati, aka kasa ma shiryawa don a yi gwamnati don kowa yarda da shi. Gashi yanzu da dalili wannan abun yaƙi ya zo ya watsu cikin ƙasar Sudan, ya rushe ƙasar Sudan gaba ɗai. Mu waɗanda muka yi zanga-zanga akan biredi ya ɗaga daga 1 pound zuwa 2 pound, a yau biredin ya kai 250, ya linka fiye da so 100.
Shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa, wato CAN, reshen jihar.
Jihar Kaduna, Rabaran Ma'aji Kalib, na cikin malaman addinin da suka yi bayani kan shirin shiga zanga-zanga a Najeriya da ya bugi jaki kuma ya bugi taiki.
Na farko, ba mu san wayanda suke shirya wannan zanga-zanga ba. Na biyu, ba mu san me ake so a cimma ba. Na uku, kar mu manta an yi zanga-zanga lokuta daban-daban a baya da suka wuce, mutane sun mutu, wasu ka rasa dukiyoyinsu. So mu yi hankali, mu yi la'akari.
Akwai masu cewa ku malaman addini da kun mai da hankali ma wajen gaya wa gwamnatin ta yi abubuwan da za su rage raɗaɗin da ake ciki, kila ma da an haƙura da wannan zanga-zanga.
Gwamnati ta sa ido ta dubi jama'an da take shugabanta. Sai ka zo ga wai dan majalisa yana tuka mota na naira miliyan 160, alhali mutanen da ke wakilta suna kwanan yunwa, ba wasu ma ba ta tabbacin abin da za su ci. So gwamnati su ma su yi la'akari.
Shi ma dai fitaccen malamin addinin musuluncin nan a Najeriya, Sheikh Halur Abdullahi Maraya, ya jawo hankalin dukkanin bangarori.
Duk sanda aka fara zanga-zanga, ko me kyakkyawan niyyar masu yi, to za ka ga cewa wasu sun shiga ciki, shigar su sai jawo a rasa rayuka, a yi wasu da kuma ƙona dukiyoyin al'umma. An yi kira kuma ga ita gwamnati, duk abin da ta san ta yi wanda ya jawo har matasan nan suke tunanin su yi zanga-zanga, to ta sake dubawa, musamman daina biyan tallafin man fetur da ta yi ɗin nan, to ta dawo da biyan tallafin man fetur. Domin ka duba za ka ga daga cikin koken da matasan suke yi, tallafin nan da aka janye har yanzu ma ba a san kuɗin nawa aka samu ba.
Shugabannin ƙungiyoyin zaman lafiya da masana tattalin arziki daga bangarori daban-daban ne da suka halarci wannan taro, kuma sun dage kan cewa akwai hanya ɗaya da ta rage wajen ganin gwamnati ta dakatar da wannan yunkurin zanga-zanga a ƙasar baki ɗaya.
Sunana Pastor Dr. Yohana YG Buru, ina shugabantar ƙungiya na farfadar zaman lafiya da sasantawa tsakanin musulmai, kristoci da sauran wata a Najeriya. Sakona shine a nemi warnan matasan, a nemi masu jin zafin abin da ke faru doron kasa, domin abin bai bar kowa ba. Amma in mun ce za mu ci gaba da danna su ko lokacin mu ce kada su yi zanga-zanga, wallahi ba shi ne mafita ba. A zauna da su, a ji su, in an ji abin da ke damun su, a nemi musu mafita.
Sunana Dr. Ismail Muhammad Ancew. To, abin da zai dakatar da zanga-zangar nan shine lallai a faɗa waɗannan matsaloli na maganar hawa farashi, na tsadar rayuwa, na maganar lalacewar darajar naira, na maganar cire tallafin mai fetur, a tattara su a bayan ma gwamnati, a bata lokaci cewa daga nan zuwa lokaci kaza sai maganin wannan abin. Abin da nake ganin kawai zai iya maganin wannan zanga-zanga kenan.
Masu shirya shiga wannan zanga-zanga dai sun riga sun sa mata ranar farawa a makon gobe. Sai dai kuma ganin yadda suke ta faman zuƙewa ya sa an fara tantama da tababar cewa shin anya wannan zanga-zanga za ta yi kuwa?